لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na huɗu a karatunmu na Zawabi fi Wajhi Sunna qadiman wa hadithan. Yau 15 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar ta 47 bayan 101, yau 3 ga watan 2, watan Fabrairu 2026. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 21. Ɗaya littafin shi ɗan ƙaramin nan daga hagu ya fara, sai mana afuwa, mai bugun ne ya buga da hagu kuma sa'in babu namba. To na jin sai dai wanda yake da shi ya mallake shi sai masa ya numbar ɗinsa. In kuma masallaci ne to sai kalli na kusa da shi, da bakin da farin duk irinsu ɗaya, ɗaya babba ne ɗaya ƙarami. Bayan malam ya kawo magana muqaddima ta publisher, shi mutumin da ya buga wannan littafi shine Abdulhamid Ar-Rahmani, shine shugaban Barkas Abul Kalam Azad littawiyar Islamiyya. To yau za mu shiga taqdim na wannan littafi wanda babban malami Dr. Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali ya rubuta, wanda wannan malami wato malami ne mashhuri ba kawai a ƙasar Saudiya ba, har ƙasashen Khalij da kuma duniyar musulunci gabaki ɗaya, musamman ɗaliban da suke karatu a ƙasar Saudiya suna da alaƙa da shi, mafi yawansu wanda suke da alaƙa da aƙida ta salafiya da kuma tabbatar da sunna suna da alaƙa da shi, in ma karanta littattafansa ko kuma zuwa wasu daga cikin halartar mahadarori da ya bayar, ko kuma su je gidansa, musamman 'yan Madina wanda suke ziyartar gidansa su ji karatunsa. Za mu ɗan ba da mulakhas game da rayuwarsa, wanda akwai abubuwa da yawa wanda ba mu sani ba game da shi, to amma za a faɗa kaɗan daga ciki. Shi wannan bawan Allah daga cikin ƙabilar Madakhila, ƙabila ce Madakhila mashhura, an santa a Saudiya a mantiƙar Jazan, gari ne wanda ya shahara da abubuwa kala-kala. Daga ciki akwai Turath as-Saudi, kayan gargajiya na Saudiya, da kuma wato malamai masu neman ilimi, malaman zaure, musamman malaman zaure. Shi ma wannan bawan Allah ya fara karatu ne daga gida, daga malaman zaure, sannan ya koma kuma tsarin karatu na manhaja. Ya tashi maraya, ina jin yana shekara, yana 'yan watanni mahaifinsa ya rasu, wato ya taso ba uba, ya taso a wajen tarbiyyar mahaifiyarsa, ta ɗora shi akan tarbiyya. Ya koyi ulumuddin da ulumul ala, ya koyi khat, yadda ake rubutu, da nahu da makamantansu, kuma ya koyi ilimin addini. Hakika wannan malami ya tashi a wata alƙarya mai suna Samita, a nan ya shiga makarantar salafiya inda ya karatu a ciki. Sannan daga cikin manya-manyan malamansa da suka shahara wanda ya karatu a gida akwai Sheikh Hafiz Al-Hakami Ibn Ahmad Al-Hakami, wanda an san shi malami ne mashhuri a Saudiya. Daga nan ya shiga wato kuliya ta jami'a wacce take wato ƙasar Riyadh, kuliyatar shari'a. Ya yi wata ɗaya zuwa wata biyu sai aka buɗe jami'a islamiyya. Wannan a shekara ta 1381 kenan. Intaqala ila jami'a islamiyya, ya kuma jami'ar islamiyya ya shiga kuliyatar shari'a, ya ci gaba shekara 4. Daga nan ya bar jami'ar islamiyya ya tafi wato makarantar take da alaƙa da wato far'a ce ta jami'at wato Malik Abdulaziz a Makka, a nan ya yi majistar ɗinsa. Ya yi majistar, littafin da ya rubuta na majistar littafi ne mai kyau, Bainal Imamain Muslim, Imam Muslim wa Daraqutni. Daga nan kuma ya doktorarsa, ya rubuta littafi wato kamar tahqiq ne na nukat ala muqaddimat Ibn Salah na Hafiz bin Hajar. Daga cikin malamansa wanda ya ɗauki karatu a wajensu lokacin da yake Madina akwai Sheikh wato malamin malamai kuma kakansu babansu wanda ya fi shahara a Saudiya shine al-Imam al-Sheikh Abdulaziz bin Baz. Lokacin yana shine shugaba na Madina a Jami'ar Islamiyya a lokacin.
Kuma ya ɗauki ilimi a wajen Sheikh Allamatul Asr Al-Muhaddith Al-Asr Albani, lokacin an gayyato shi ya koyar da wato ulumul hadith a Jami'ar Islamiyya. Sannan na ukun su akwai babban malami a Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti, ma abocin Adwa'ul Bayan, shi ma ya ɗauki karatu a wajensa. Malami ne wanda ya tattaro abubuwa, ga shi kulliti shari'a yayi, amma kuma rubutunsa da dama a ilimin hadisi yayi. Kaga majistar ɗinsa bainal imamain Muslim wa Daraqutni, sannan kuma doktorarsa tahqiq na Nukat Ibn Salah. To, ala kulli hal, za mu shiga cikin bayani game da abin da ya faɗa. Malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Taqdim bi qalam ad-doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, al-ustad bil Jami'a al-Islamiyya bil Madinah al-Munawwara. Wannan malami na so na faɗa abubuwa da yawa akan sa, amma dan lakhasa. Malami ne mai son sunna, mai son ɗaliban ilimi, da kuma yana yaƙi da biɗa, yana zafi akan biɗa sosai. Yana wato duk mutumin da yake bai tsari na sunna ba, baya hulɗa da shi. Kuma ya samu ƙarfi har wasu suke masa zaton cewa mukhabarat ne. Me mukhabarat? Kamar wato DSS da muke da su a na ƙasar nan, yake na hukuma, dan ya dinga sanin halayyar mutane. Wannan duk babu hujja, ni da ban ga hujja a ciki ba, amma ana faɗa saboda nufuz ɗinsa yana da ƙarfi gaskiya. Kusan ɗaliban da suke so samu wato magister ko doctora na wasu ƙasashe suna bi ta hanyarsa. In ya rubuta takarda a yi maka kaza, nan da nan za a yi maka, nan da nan za a yi maka. In baka cancanta ba ma, in yi ce shi ka cancanta, ka cancanta. Yana da wannan baiwar. Sannan ya kasance yana ba da kuɗi da abinci, ɗalibai suna dafifi a gidansa. Kusan bai cika cin abinci shi kaɗai ba, abincin rana ko abincin dare da mutane ke ci. Yana da karamci da bayarwa, amma yana zafi akan yan bid'a, yana da zafi akan yan tabligh ƙwarai da gaske. Sannan baya sassauci ga masu biɗa. Akwai lokacin da gwamnan Madina, sufayen Madina suka gayyace shi maulidi, sai ya je ya yi magana mai zafi akan gwamnan Madina. Gwamnan Madina tuni shi kuma yi amfani da mulkinsa ya ce ya fita daga Madina. To ya fita daga Madina ya koma Makka, ya ce da koyarwa a garin Makka. To daga baya ake cewa kamar an masa afuwa, sun yi sulhu tsakaninsu, an da shi. Daga cikin littattafansa za ka gane cewa kulitin shari'a yi, amma ko ɓangaren sa ya fi nauyi akan hadisi. Haka ma Ayatul Qarni, shi ma kulitin shari'a yi, amma rubutunsa a cikin ulumul hadisi suka yi. Akwai irin waɗannan bayan Allah. Littafinsa daga ciki akwai taqdimul hadith, wato taqsimul hadith ila sahih wa hasan wa da'if bayna waqi'i al-muhaddithin wa mughalatati al-muta'assibin, wato bayani game da kashe-kashen hadisi sahihi da hasan da kuma da'ifi, tsakanin hakikanin abin da yake bujurwa wajen malaman hadisi da kuma tsakanin abin da yake kuskure ne na masu ta'assubanci wanda suke su ruguza wannan ka'ida hadisi ingantacce da hasan da da'ifi wanda ba sa san sa. To sai kawai hadisi kawai ka aiki da shi, sawa'un mawdu'i ne ko da'ifi. Wannan raddi ne ga Abdul Fattah Abu Ghudda da kuma Muhammad wato Awama, wanda yake bamsire ne. Da littattafansa akwai Kashf Mawqi al-Ghazali min as-Sunna wa Ahliha. To haka nan yana tabo malaman da aka san su, zai tabo aqidarsa, ya gano, bayyana wa mutane makaranta littattafan su ga waye shi. Kaga littafin da ya akan Ghazali, wato mawqifinsa akan sunna da ahalinta, wanda Ghazali yana ruguza sunna, wasu daga cikin sunnoni, sannan kuma yana ruguza malamanta wanda suka rawaitowa, musamman in bai dace da ra'ayinsa ba. Amma kuma da alkhairinsa, shi ma da alkhairinsa da yawa. Akwai littafin dai Makanatu Ahlul Hadith, wato matsayin malaman ahlul hadith. Akwai magana da littafi da kan hukumul Islam fi man sabba Rasulullah sallam aw ta'ana fi shumuli risalati, mutumin da ya zagi sallam ko kuma ya suka akan wato saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mai hukuncinsa. Da littafin dai ya taɓo manyan malamai wanda suke malaman ikhwan ne, kamar littafin da ya ce Adwa Islamiyya ala Aqidati Sayyid Qutb wa Fikri, wato bayyana haske na musulunci game da aqidar Sayyid Qutb, wanda gungu ne ko shine kusa akan aqidar ikhwan. Sayyid Qutb yayi bayani akan sa. Sannan akwai Mata'im Sayyid Qutb fi Ashabi Rasulullah. Sayyid Qutb akwai inda ke sukan sahabbai, kuma gashi yana da'awar ikhwan da sahwa islamiyya. To ya bayyana irin wannan abubuwa a cikin littafin. Akwai littattafai da dama da yi masu muhimmanci wanda ɗaliban ilimi yana buƙata, suna buƙatar irinsa. To a gurguje, yau idan mun gama wannan batu, Maganarsa Allah sa mu gama a yau, don kuma mu gama sai mu ɗora sati mai zuwa. Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, lokacin a Jami'a Islamiyya bil Madinati Taiba, ya rubuta wannan taqdim, gabatarwa game da wannan littafi Zawabi fi Wajhi Sunna Qadiman wa Hadithan. Yace godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, tsada da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa gabaki ɗaya. Yace ba da bayan haka, hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yayin da albashariyatu kulluha, dukkanin dan adam a wannan lokaci, ta takhabbatu fi dhulumat, wato suna wato fandan-fandan cikin wato duhunhuna, da kuma duhunan da ya kawo sai ce halika, halika bi ma'ana wato duhu mai tsanani, mutbaqa, wacce take ɗaya kan ɗaya, min aljahil, daga jahilci da shirka da kafirci da bata da zalunci. Qala Allah ta'ala, Allah ke cewa: Alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayk. Hakika wannan littafi mun sako shi zuwa gare ka, litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga zulumat ila an-nur, wato duhuna zuwa kuma an-nur, haske, shine musulunci, bi idni rabbihim, da iznin ubangijin su, ila siratal aziz al-hamid, zuwa hanya ta Ubangiji wanda shine ke buwayi kuma abun godiya. Faqama bi hadhihi risala ala akmali wujubiha. Sallam ya tashi wajen bayyana wannan sako da Allah ya dora masa, ya tafiyar da shi, ya bayyana shi a bisa fuska mafi kyau. Wastajaba lahu ba'da jihadin wa nidal khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Bacin jihadi da kuma dagewa wajen struggling, wajen fafatawa, al'umma wacce take mafi alkhairi wacce ta fito a ban ƙasa ta amsa masa wannan kira, daga cikin wanda Allah ya zaɓe su, lihamd risalatul islam, dan su ɗaukaki wannan saƙo na addinin musulunci, su yaɗa shi a duniya gabaki ɗaya ta hanyar jihadi da sadaukar da kai, bi kulli ghalin wa nafis, da duk wani abu mai tsada, duk wani abu mai daraja suka yi amfani da shi wajen yaɗa wannan addini. Wani ya sadaukar da iyalansa, wani ya sadaukar da dukiyarsa, wani ya sadaukar da ransa don yaɗa addinin musulunci. Fi sabili nashriha wa dhawdi an hayadhiha, da kuma kare wannan addini da kare mutuncinsa da kimarsa daga abubuwan da su iya faɗa masa daga shubuhohi da kuma kafirci da shirka. Faqamu bi kulli ma yatatallabuhu al-islam, suka tashi wajen yada wannan addinin musulunci da duk abin da musulunci ke buƙata, min at-talaqqi al-wa'i, na hanyar karɓar wannan addini da karɓar darussuka na cikinsa wanda yake wato a bayyane a fili, na daga Annabi sallam ya zo da shi, min kitabi, na daga alqur'ani wanda yake la ya'tihi al-batil, wanda bata baya zuwa masa nan gabansa ko bayansa, da kuma sunna wacce take mushriqa, mai haske, wadda'a, mai haskakawa, sharihatun, mai sharhi, mubayyana, tana bayani, li ahdafil qur'an, da manufofi na alqur'ani, wa maqasidihi, da kuma abin da qur'ani ya kunsa, wa mabadi'ihi, da abin da qur'ani ya dora a kansa, wa mithli, da makamantansa. Thumma bi tablighi hadain an-nurayn, sannan suka yada wannan haske guda biyu, shine alqur'ani da sunna. Wannan haske guda biyu shine alqur'ani da sunna, ba'da tatbiqihima, bacin sun tabbatar da su, sun aiwatar da su, sun aikata su, alkamil, cikakke, fi hayati a cikin rayuwarsu, ila umamil ardi, zuwa al'ummar duniya gabaki ɗaya, wa shu'ubiha, da kabilu kala kala, ta hanyar da'awa alwadiha, wato da'awa ta bayyane a fili wanda ba a ɓoye ɓoye, da kuma bayani, da kuma amfani da takobi, wasu sinan, da kuma wato masu. Na'am, musulunci ya yaɗu da bayani, ya yaɗu kuma da masu da kibiyoyi. Ba za a ce musulunci bai zubar da jini ba. Na'am, ya zubar da jini a inda ya dace a zubar da jini, inda kuma ya dace a yi bayani ya yi bayani. Ba abu ne wanda za a ce ba haka ba, a kansa aka fara ba. Addinai da dama sun zubar da jina ne ta hanyar zalunci, amma musulunci ya zubar da jini ta hanyar shari'a. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Idan mutane suka ƙi karɓa addinin Allah, to dole a yaƙe su. Suka zama kadangaren bakin tulu akan addini, dole a yaƙe su. Fa hada Allah Tabaraka wa ta'ala tilka al-umam, sai Allah shirar da wannan al'ummomi na duniya, wa akhrajaha min adh-dhulumat, ya fitar da daga cikin duhuna, ila nuri, zuwa ga haske na addinin musulunci. Wastada'at bi nuril islam, wannan al'umma suka samu haske. Ina ganin a dan ƙara volume ɗin nan, a dan ƙara volume. Wastada'at bi nuril islam, wannan al'umma ta haskaka da hasken addinin musulunci.
Wa tafayyat dhilaluhu, sannan ta samu inuwa da inuwa addinin musulunci, ba'da an radiyat billahi rabban, bacin ta da Allah shine ubangiji, wa bil islami dinan, kuma addinin musulunci shine addini, wa bi Muhammadin rasula sallam shine manzon Allah. Wa aqbalat ala ta'lim al-islam, sannan wannan al'umma ta gabato wajen koyon addinin musulunci, wa tawjihatihi, da kuma yadda wannan addini yake fuskantar da lamurra na bayanin alqur'ani da sunna. Sannan wa tabtahilu min ghairihima, sannan take ƙoƙari wannan al'umma wajen samun wasu ilimin ba ta hanyar su ba, kamar ta hanyar hadda, hifzan wa'iyan, hadda mai ƙarfi wacce take akwai hankali a cikinta, wa tatbiqan sadiqan, da tabbatar da aiwatar da wannan ilimi da suka ɗauka a aikace na gaskiya, fi majalil aqida, a ɓangare na aqida, wal ibada, da kuma ibada, wal iqtisad, da kuma tattali, wal hikam, da kuma hikima wajen yada wannan addini. Addinin Allah ba zai yaɗa sai da hikima. A duk lokacin da aka amfani da shi babu hikima, addinin ba zai yaɗu ba yadda ake so. Fa ballaghu bi hadhihi alhaya, sai suka yada wato wannan addini ta hanyar amfani da wannan rayuwa, ala hadaini almasdarain, suka yada addini, suka tabbatar da rayuwa ta hanyar yada wannan addini. Bi ma'ana alqur'ani da sunna sun tabbatar da rayuwa. Idan ana son a samu rayuwa, to lalle akwai ilimin kitabu da sunna za a samu rayuwa. To haka wannan bayan Allah suka yada wannan rayuwa ta hanyar alqur'ani da sunna, suka kai auju al'izza, suka kai makura wajen ɗaukakuwa, wa qimatu sa'ada, da kuma ɗaukakuwa wajen wato sa'ada, wato jin daɗi, fi duniya wal akhirah. Rayuwar duniya ta kyau saboda ana hukunci da littafin Allah sunna ma'ayin sallam, kuma rayuwar lahira za ta yi kyau insha Allah saboda an bi hanyar shiga aljanna. Wa na'imu bi hayatin, suka samu ni'ima, suka ni'imtu da wannan rayuwa irin wacce take lam yusbaq laha mathil, ba a taɓa samun al'ummar da ta samu rayuwa irin al'ummar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam fi tarihin bashariya, a duk tarihin dan adam gabaki ɗaya, min al'adalati, na daga samun adalci a al'amurra, wal ukhuwa, da yan brotherhood, wal muhabba, da soyayya as-sadiqa ta gaskiya, ba munafunci a ciki, babu san duniya da san mulki, fillahi, dan Allah, wa ithar, da kuma fifita wani akai, mutum ya fifita dan uwansa a kansa, kai ka samu ni kuma na hana kaina, wannan shine imani. Fi jambillahi, a ɓangaren ubangiji, wal musawa, da kuma daidaito, fil huquq, a lamurra, mutum ya daidaita kansa da dan uwansa, kada ka ce na fika, inna akramakum indallahi atqakum. In za a raba abu, a raba shi daidai, kada ka zama kai ne ka kwashe, kai ne komai na duniya, na lahira kuma ba haka ba. Wal wajibat baina jami'i ajnas, da kuma tabbatar da wajibin da yake Allah ya ɗora mutane, kowa da aikinsa, baina jami'i ajnas al-umam, ɓangaren dukkan jinsosi na al'umma gabaki ɗaya, kowanne da aikinsa da abin da Allah ya bashi, aka tabbatar masa da wajibinsa. Allati indawat tahta liwa'il islam, wacce wannan talume ta kutsa cikin ƙarƙashin tuta ta addinin musulunci. La farqa baina arabiyyihim wa ajamihim, babu manci tsakanin balaraban su da ba balarabe ba, wala baina abyadihim wa aswadihim wa ahmarihim, babu manci tsakanin wanda ke fari ne daga cikin su ko kuma baki ne ko kuma wanda ke ja, duk suna ƙarƙashin tutar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa atharat hadhihi alhayatu alhani'atu arradiya, wannan rayuwa wacce take sassauƙa yarjejjiya, sai ta kunno makamin alhasadi, wani gungu wanda yake wani ƙarfi na hasada da kuma tawaga wacce take ta mahasada da maƙiya da 'yan baƙin ciki, wanda suka fara yi wa wannan al'umma, saboda sun ga al'umma musulmi tana rayuwa rayuwa mai sauƙi, mai adalci, mai kwanciyar hankali, sai suka fara wannan al'umma hasada. Allati asbahat ummatan wahidatan, ba ce wannan al'umma ta zama al'umma guda ɗaya, kalbunyani, kaman gini, almarsus, wanda shashi ya haɗu da shashi, kaljasadil wahid, kaman jiki guda ɗaya. To aka dinga masa hasada da baƙin ciki. Fa shar'a ulaika alhaqiduna, sai wa'annan mutane masu hasada da hikidu, min sulalatil yahud, daga cikin dangogi da jikoki na yahudawa, wal majus, da masu bautawa rana, suka fara me? Yahikuna al maka'id, suka fara wato saƙa makirci wadda da cushe a cikin addini, wa yarsumuna al khutat, sannan suna tsare-tsare na plan, saboda me? Li zalzalati hadha al bunyan, dan a girgide wannan gini da sallam ya tabbatar da shi na addinin musulunci, wanda Ya kafu akan kitabu da sunna. Wannan gini al-muhkam mai hikima, wa tahtim arkani, dan su ruguza rukunansa. Fa zara'u algham, wa'annan mutane masu hikidu da hasada wa addinin Allah, addinin musulunci, sai suka shushuka irin bom ɗin da ake haƙa rami ake binnewa, in ka zo ka taka ya fashe da kai, shine algham. Algham na me? Na alfurqa, dan aka rarraba kai, fi sufufil muslimina, a cikin wato sahun musulmi. Awwalan, abu na farko kenan. Sannan suka sa masa bidda sa'is da cushe, a sa maka shakka a cikin addini, wal maka'id, da makirci na siyasa. Kai kamata kai mulki, ba kai ne ya kamata ba, wanda ya kamata ya zama shine khalifar Annabi sallallahu ba wanda ya kamata ba. Wannan an ƙwace mulkin ma daga wajensa an ba wani. Wannan shi daga cikin abin da ya fara faruwa bakin asalin ya faku, makirci na siyasa. Mimma adda ila al-ihatati bil khalifa, wanda ya jawo aka kifar da wato shugabancin khalifa ar-Rashid al-Mazlum, wanda aka zalunce shi, Dhunnurain, aka kashe shi a bisa wannan mulki, shine Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Kuma wannan rikici na siyasa da aka masa tushe aka lalata shi, shi ya jawo bi qatl Ali ibn ammi Rasulillah, aka yi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, dan babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-khalifatu ar-rabi, khalifa na huɗu, ar-Rashid shiri, Allah ka shirye mu. Thumma bittali, daga nan adda ila tasaddu'i sufufil muslimin wa ikhtilafi. Wannan rikici shi jawo aka kikketa sahun musulmi, sannan aka samu saɓani, kashe Sayyidina Usman, sannan aka kashe Sayyidina Ali. Wannan rikicin har yanzu muna ganin wailatuhu, bala'insa da sharrinsa, ba mu daina gani ba har yanzu. Wa thaniyan, abu na biyu, ba'da najahi ulaika zanadiqa, bacin wa'annan zanadiqa. Su ai zanadiqa? Mutumin da bayyana musulunci, muna sallah da shi, amma zuciyarsa kafirci, so ke daidaita musulunci ga ƙarshen mu. Bacin sun samu nasara fi tamziqi sufufil muslimina siyasiyan, wajen keta sahun musulmi na siyasa, shara'u fi ta'kidi tilka al-furqa, ya suka fara tabbatar da wannan rarraba kai, wa tarsikhiha, da kuma kafata, bi bath al-aqaid al-fasida, ta hanyar yada aqidu wanda suke munana, min yahudiyatin, da cin aqidin Yahudawa, wal majusiya, da masu bauta wuta, wal nasraniya, da masu bautawa Yesu Almasihu, wa wathaniya, da masu bautawa gumaka. Duk suka ɗauko suka cakuda suka kai shi cikin musulunci. Thumma shara'u, sannan suka fara yu'ayyiduna tilka al-aqaid, suka ce wannan aqidin su ne aqidu na musulunci, wattijahat ad-dalla, da kuma wato hanyoyi wanda suke batattu, suka ce wa'annan sun daidai, ta hanyar me? Bintihalil kadhib ala rasulullah sallallahu, ta hanyar kago da kawo labarai na ƙarya a jingina shi ga ma'aikin sallallahu. Sannan aka samu al-mawdu'at wa iftira'ul ahadith, da kagen hadisi har ila yau. Fastaqadat al-ummatu al-islamiyya, da wannan abu ya faru aka fara kage na hadisai, a shi sallallahu ya faɗe shi, a bai faɗe shi ba, abin da ke karo da musulunci, sai al'ummar musulunci ta farka daga baccin da take yi, lima yuhaku laha, na daga abin da ake cusa mata, na daga abin da ake saka mata, min dasa'is, na daga cushe a cikinta da makirci. Fa wahadu sufuhum, sai suka hada sahunsu, ba'da tanazuli as-sayyid an-nabil, bacin wannan shugaba as-sayyid sharifi, dikan ma'aikin sallam mai daraja, ya yi tanazuli ya bar hukunci, shine Hassan ibn Ali bin Abi Talib, jikan ma'aikin sallam, kuma dan Fadima az-Zahra al-Batul. Ya yi tanazuli ya bar mulki dan mai? Lihaqni dima'il muslimi, dan a tsaida zubar da jinin musulmi, wa istima'i kalimatihim, dan a hada kalmominsu. Li akhi, ya bar mulki gawa? Ga dan uwansa Muawiya, dan uwansa ne ibn Abi Sufyan, shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Fantazama amrul muslimin, da Hassan ya tanazuli ya ba da wannan mulki ya ba Muawiya, sai al'amarin mulki na musulunci intazama, ya zama akwai tsari, akwai shugaba guda ɗaya, babu rikici, babu yaƙi. Fa wahadat sufufuhum siyasiyan, sai sahun musulmi ya haɗu ta hanyar siyasa. Fa sadaqa fi dhalika qawlu sallam, sai a bisa abin da ya faru ga wannan magana sallam ta gasgatu, saboda shine as-sadiqul masduq, in ya faɗa abin yana kasancewa, wanda ya ba mu labari ya ce inda ibni hadha sayyid, hakika wannan dan nawa, jikan nawa, sayyid ne, shugaba. Wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min muslimin, lallai da sanan Allah zai sulhu da shi ta hanyarsa, ai sulhu tsakanin al'ummomi manya-manya guda daga cikin musulmi. Wannan abin ya kasance kuma abin ya faru. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabus Sulh, mujalladi na 5, shafi na 306 zuwa 307. Fa wasala bi dhalika khulafa'u Bani Umayya, haka khalifofi na Bani Umayya da Bani al-Abbas suka ci gaba da tawsi'a da'iratul Islam, yada wato daular musulunci, fi sharqi, a gabashin duniya, wal gharb, da mafaɗarta, wa shimal, da arewaci, wal janub, da kudanci, Hatta imtaddat ruq'atul islami, har sai da wato addinin musulunci ko daular musulunci ta mamayo ila al-muhit al-atlasi, ta je har zuwa Atlantic Ocean garban, wato yamma kenan, wa ila Sin, ta je kuma har ƙasar China ko boda ƙasar China sharqan, wato magabashin duniya. Wa'annan jama'u su suka yada wannan addini. Wa kanat al-aidi al-haqida tuharriku ba'd ash-sharadhima. Haka wannan mutane masu haƙiƙido da baƙin ciki wa wannan addini, to da ya samu nasara, ya samu nasarar da ba a taɓa samun al'umma da ta ba, suka dinga baza hannayensu wajen motsa wasu mutane asharazim, mutane kalilan, wal fulul, da al'ummar da take wato ba ta da ra'ayi, an riga an ci nasara akan ta, su ne fulul, wato al'umma wacce take mahzuma, bila fa'ida, ba su da amfani, amma sai dai wato bakinsu na tsami yana wari da rashin kunya, ba sa ganin kowa da gashi. Suka baza su, suke motsa su dan su kawo banna a cikin wannan al'umma ta musulunci, bainal hin wal akhar, wani lokaci zuwa wani lokaci. Wato ba kullun suke barbaza ba, sai su dan baza, sai su ja baya, sai su ga me zai faru, sai su motsa su, su yi banna, su yi banna, sai su dan zakuɗa kaɗan, su ga akwai tasiri ko babu. To suna wannan lamari, fa yatasadda lahum jundul islam. Ana haka sai sojojin addinin musulunci suka far musu, fa yaqdi alaiha, dan ya gama da wannan makirci da ake yi, fi mahdiha, tun daga haihuwarsa. Hadha ala al-mustawa siyasi, wannan in ana magana a ɓangaren siyasa kenan. Amma idan ana magana akan zamantakewa da kuma aqaidi, fa kana ulaika al-haqidun, haqiqa wa'annan mutane masu hikidu, wa man ta'athara bihim, daga cikin wa'anda suka samu tasiri da su har ila yau, min al-firq ad-dalla, daga wato ƙungiya wacce take batacciya, al-makhdhula, wacce take kaskantacciya, al-mahzuma, wanda aka ci dungumanta, tuwasilu, bata gushe ba har ila yau, wa tamdi fi dalaliha, take tafiya cikin batatta, tana bayyana batatta, wato ayyidu tilkal inhirafat, kuma suke ba da yadda da mafaka ga irin wannan ra'ayuka marasa kyau da karkace, bima takhtaliquhu, na daga abin da take kirkiro shi, min al-kadhib, na da ƙarya, wa zur, da sharri a bisa ƙarya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, rasulul huda, shine annabin annabiyin wato shari'a sallallahu alaihi wasallam. Hatta wasalat ahadithuhum al-makdhuba, har sai da hadisan da suke kirkiro shi na ƙarya ya kai alaful mu'allafa ko uluful mu'allafa, dubbai bayan dubbai. Daga cikin musulman ne masu da'awar musulunci suke yada irin wannan, kuma akwai wanda suke harraka su, suke motsa su. Fatasadda lahum aljahabidatu min nuqadi a'immatil hadith, ya manya manyan malamai, bujuman malamai daga cikin malamai na ilimin hadisi masu naqadu, masu barbaje tsaba, sannan su bayyana wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, suka hau kan wannan fage. Fa fannadu kadhibahum, suka karar da waɗannan karce-karcen nasu, wa kashafu awarahum, suka bayyana, suka tona musu asiri, suka bayyana tsiraicin su. Falam yatruku kadhiban, ba su bar wata ƙarya ba ko makarici, wala ahaditha makdhuba, ko hadisan da aka yi na ƙarya, illa wa ja'aluha tahta al-mahajir, har sai sun sanya hadisin nan ƙarƙashin magnifier, shine mahajir, abin da yake girmama abu a ga girman sa. Wa sallatu alaiha al-adwa al-islamiyya, suka haska da fitilar musulunci mai haskakawa. Bal imtaddat nishatu haula'i al-abaqira, kai har sai da kai nishadi da harkar da suke da motsin da suke wa'annan manya-manyan malamai aljahabith al-abaqira, gwanaye wanda babu irinsu, ila wadhi qawaid, suka sanya wasu ka'idoji matina masu ƙarfi kwai da gaske. Wannan wayar masallaci aka kawo, yu'rafu biha as-sahihu min as-saqim. Wannan ka'idoji suna ake sanin hadisi ingantacce da wanda bai inganta ba, hadisi sahihi ingantacce mai lafiya da marar lafiya. Walau kana ghayr kadhib, ko da ya kasance ba ƙarya ba ne. To ana samun hadisin da yake ba ƙarya ba, amma akwai hadisi ingantacce, akwai wanda yake kuma ba ƙarya ba ne amma ko bai inganta ba. Wa allafu fi dhalika almu'allafat, suka yi talifai kala kala game da irin wannan, na bayyana irin wannan hadisai dan al'umma su karu, kuma ai maganin waɗannan sharri makiya da masu hasada da hikidu wanda suke su lalata musulunci. Wa wada'u qawa'ida lil jarh wa ta'dil, suka sanya ka'idoji na jarh wa ta'dil. Ka'idojin jarh wa ta'dil shine ka'idoji wanda suke magana akan ruwat, wato malami wanda yake rawaito hadisi, a duba adalarsa, adali ne shi, a duba dabt ɗinsa, a duba kiyayewarsa na ilimin hadisi.
Wanda ya rawaito, imma a rubuce, imma kuma a haddace. Akwai malamin da bai da ƙarfin hadda, amma in ya buɗe littafin sa hujja ne. Akwai wanda kuma da kan da littafin do ɗaya, akwai wanda shi ya dogaro ma da haddasa akan littafin. To sai a duba a gani, shine ƙa'idar jarh wa ta'dil. Me aka faɗa? An jarraha shi, an aibanta shi, an soke shi. At-ta'dil shine an addala shi, adali ne shi, mutumin arziki, za a karɓi hadisi a wajensa. Tamyizur rawi al-adl ad-dabit, yadda za a bambance rawi adali, ad-dabit mahaddaci, min ad-da'if, ga mutumin da yake mai rauni ne, mai rawaito ana mai da rauni, wal majruh, wanda aka soke shi aka ce da aibi. Wa allafu fi dhalika al-mu'allafat, suka talifi kala kala a irin wannan lamari. Fa balagu bi hadhihi al-a'mal al-jalila, da irin wannan aiki manya manya da suka yi, ya kai wajen me? Fil hifazi ala sunna sallam, wajen kare sunna ma'in sallam, wa athari sahaba, da kuma abin da sahabbai suka faɗa, darajatan, ya kai wata daraja la nadhira laha, ba ta da makamanci, fi tarihin insaniya, a tarihin dan adam gabaki ɗaya. Wa adafu ila dhalika ta'lif, suka ƙara daga cikin wannan rubuce-rubuce da suka yi, fil ilal, game da illoli na hadisi, wanda illar ba kowa ne zai gane ba, sai malamin da wato yake ko da yaushe yana bincike a cikin hadisi zai gane hadisi mai illa ne. To yau da gobe akwai kuma illa wacce take khafiya ce, kuma ba wanda zai gane sai mutumin da yake lahu tulal mumarasa fi ilmi alhadith. Wal mawdu'at, suka rubutu akan hadisai mawdu'at. Akwai mawdu'at kala kala, akwai al-ali al-masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, sai Imam Lalaka'i da makamantansu. Akwai mawdu'at na Imam Suyuti da makamantansu. Duk sun yi dan a gane duk wanda suka samu mawdu'i ne na ƙarya ne, ko sai ga hadisin ya bazu, al'umma suna yawo da shi suna faɗa sa. Wa qablaha, kafin wannan talifin, at-ta'lif fi sahih wal hasan, suka yi talifi a cikin hadisi wanda yake ingantacce da kuma wanda yake hasan ne. Fa asbaha bidhalika amru sunnah, da wannan rubuce-rubuce da aka yi na gabaki ɗaya sai zama al'amarin sunna ya zama wadihan, a bayyane, ka shamsi, kamar rana, la yaltabisu fihi as-sahih bid-da'if, ba ta da za a yi hadisi ingantacce da mai rauni su haɗu a ce duk irinsa ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Fadlan anil mawdu'i, ballantana a ce kuma hadisi ne ma mawdu'i, na ƙage, na ƙarya, al-mukhtalaq, wanda aka ƙirƙiro shi. Mimma hada bi ahadi a'immati al-hadith, wannan wanda ya jawo ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi kamar Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti, wanda Allah ɗauke sa a shekara ta 354, ya yi nufi ya faɗi wannan batu a cikin maganarsa, yake cewa walau lam yakun al-isnadu, inda a ce babu ilimin isnadi, wa talaba hadhihi at-ta'ifa, da kuma neman wato wannan ƙungiya ta malaman hadisi wajen neman hadisansu da neman isnadi, lahu, ga wannan isnadi, la zahara fi hadhihi al-umma min tabdil ad-din, da wani abu ya bayyana ga wannan al'umma wajen canza addini. Inda a ce malaman hadisi ba sa bibiyar isnadi, inda a ce isnadi babu shi ga wannan al'umma, da mun samu wani bala'i wanda zai fito a wannan al'umma, shine mai canza addini. Mutum kawai ya hukun kujera ya ci ya ƙoshi, ya kinkimo addini sabo, ya ce gashi nan, ya ce haka Allah ya sako mu. Ba dama ka tambaye shi wa ya gaya masa, saboda babu isnadi. To amma isnadin nan in yi kankan ba ya faɗa, sai mu ce ana ka gani, wa ya faɗa maka? Ya mu ce hatu lana rijalakum, sammu lana rijalakum, ku gaya mana mazajen ku. Fa yanzuru ila ahli sunnati fa yu'khadhu bi hadithihim, sai a duba zuwa ga ahli sunna sai a karɓi hadisin su. Wa yanzuru ila ahli bid'ati fala yu'khadhu bi hadithihim, sai a duba zuwa ga wanda ke dan bid'a ne, ba za a karɓi hadisin sa ba. Wannan shine abin da magabata na kwai suka dora akai. A ce irin wannan canza addini ma zahara fi sa'iril umam, wanda ya afku a cikin sauran al'ummomi, Yahudawa da Nasara duk sun canza addinin su, sun yi ƙare-ƙare, sun yi rage-rage, wanda ya musu daɗi a cigaba, wanda bai daɗi ba ka yayi tsauri a rage ƙarfinsa. Wannan salon da muke guda biyar, inda ba dan isnadi ba, wallahi wani zai rage ta, sai rage saloli biyar ɗin nan. Yace dama ai babu su a Qur'ani. Ya samu hujja mai ƙarfi su koma biyu, ɗaya da dare, ɗaya da rana. Wani ma ya ci abokin ya ƙoshe, ya ce a bata guda ɗaya kawai. To Allah ya maganin su. Wa zalika annahu lam yakun ummatun li nabiyyin qattu, ya ce saboda ba a taɓa samun wata al'umma ba ta wani annabi qattu hafizat alaihi din, al'umman nan ta kare addinin annabinta, an tabdil, daga bata, daga canji, ma hafizat hadhihi al'umma, na daga kamar yadda wannan al'umma ta ma'aikin sallam ta kare wannan addini, hatta la yatahayya an yuzada fi sunnatin min sunan sallam, hatta kai ba yadda za a yi ma a ƙara wani hadisi a cikin sunan ma'aikin sallam, a ƙara masa mai alifun wala waw. Hadisin ya zo a ƙara masa alif da waw ba zai ba. Sai ka ji malamai sun yi magana sun ce kai, wannan hadisin an yi ƙari a cikinsa, babu alif babu lawu a ciki.
Kama la ya tahayya, kamar yadda wannan ƙoƙari da suke ba zai ba da dama ziyaratu mithlihi, ƙari makamancin sa, fil Qur'ani, a Qur'ani. Mutum ya ƙara maka Qur'ani ya da chapters 114, ya ce a ai 100 ne kawai, ko a ƙara 15, ya ce ya fi zama wutiri akan 14, ya ƙara wata sura mai zaman kanta. Fa hafizat hadhihi ta'ifa, wannan ƙungiya ta malaman hadisi suka kare as-sunan, sunnoni na ma'aikin sallam, Allah musulmi daga musulmi. Wa kathurat inayatuhum bi amri din, suka yawaita ba da kulawa ta musamman kula da wannan addini. Walaula hum, da ba dan, wato walaula Allah, da ba dan Allah ba, wa hum, da wa'annan malaman hadisi, da qala man sha'a bima sha'a, da mutumin da ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama cikin addinin musulunci, ya bata musulunci. Wannan magana ta zo cikin Kitabul Majruhin na Ibn Hibban al-Busti, mujallal na shafi na 25. Malam ya ce gaba da cewa thumma ila janibi haula'i, ɓangaren wayannan mutanen akwai tawa'ifun, wasu kungiyoyi, za'iga, wacce ta kauce da kan hanya, tabannat aqaida wa afkaran batila, wanda ta ginu akan tunani da aqidoji wanda suke wato mara kyau, batattu. Thumma wajadu anfusahum, sannan suka samu kansu, wa aqaidahum, da kuma aqidunsu, fi muwajahati nususil kitabi was sunna, inda suka ci karo da Qur'ani, nasoshi na Alqur'ani da nasoshi na sunna. Falaja'u ila at-tahrifi, da suka sun samu wato irin wannan yanayi suna yaƙi da Qur'ani da sunna, mala ya ce falaja'u ila at-tahrifi, yaso kuma wajen canza ma'ana, suka fake za a yi canza ma'ana ne, wa ta'wili, yin tawili, saboda abin bai dace da ra'ayinsu ba, li nususil kitabi, daga nassin Alqur'ani, wal mutawatir min as-sunna, da kuma hadisan da suke mutawatirai ne, mutane uluful mu'allafa sun rawaito, sannan sai mutum ya ce maka zai masa tawili ko hadisin bai dace da hankali ba. Malam ya ce hatta tattafiqu hadhihi nususu fi za'mihim, har sai wa'annan nasoshin na Alqur'ani da sunna sun sami ittifaqi, fi za'mi, kamar da suke riyawa, ala mu'taqadatihim, sun dace da aqidansu. Ba sun aqidansu ba na Allah da Annabi ba ne. Wannan aqidu nasu albatila, marasa kyau, munana. Walajau ila wad'i qawaid, sannan suka fake da wajen dora wasu ka'idoji, tadfa'u fi nuhuri sunna, wanda wannan ka'idoji aka so ake soka su a wato makoshin sunna dan kashe su, ahyanan, wani lokaci, wa talwi a'naq misali, ta karkatar da wuyan sunna, su kwalmadar da shi, ahyanan, wani lokaci, ila haythu tuwafiqu ahwa'ahum, dan wannan sunna ta dace da san zuciyarsu, wa tijahatihim, da kuma hanyoyinsu na fahimtar addini wanda yake mara kyau, addalla, batattu, albatila, wanda suke sun bata. Mana ce fa min tilkum alqawaid, daga cikin wannan ka'idoji, qauluhum, faɗin su, akhbarul ahad, cewa duk hadisi wanda yake ahad ne, la yuhtajju biha, ba za a kafa hujja da su ba, fi babil aqida, a cikin babi na aqida. Wannan ka'idar Allah ne faɗe ta ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗe ta? Kawai mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya ga hadisi ya ci karo da ra'ayinsa, sai ce ai wannan ahad ne, saboda ba za a karɓe shi aqida. Yaushe ka zama alƙali a addinin musulunci zaka halatta ka haramta? Yace fa kam asa'at hadhihi alqawlatu albatila, ya ce sau nawa nawa ne wannan magana mummuna, albatila, batacciya, ta bata, ila alislam, ta ɓaci zuwa ga musulunci. Wa kam ahanat min hadithin azim, sau nawa nawa wannan magana ta wulaƙanta wani hadisi mai daraja mai girma daga cikin hadisan ma'aikin sallam. Wasakhaffat bihi, tana ba shi da wata daraja, baya da kima, tunda ina aqida ne kuma ya canza ya kauce ta hanyar ahad, aka ba shi da kima, a watsar da shi, ba za a amfani da shi. Mala'ika Jibril ya zo ya musu wahayi? A'a, shedan ne muke musu wahayi. Wamtaddat hadhihi alqa'idatu, wannan ƙa'ida ta cigaba da aiki, ila juhudin, wajen ƙaryatawa, wa inkari qadaya, da kuma inkarin wasu matsaloli ko matsalolin da suke da alaka da aqida, tablughu adillatuha hadd tawatur, wanda dalilan su idan an duba sun kai matsayi na tawaturi. Bal ba'daha, wasu daga cikin su ma, tutabiqu fi dalala alaihi alkitabu was sunna, wannan sun dace da nassoshi. In ka duba Qur'ani ya kawo ma'ana ko da ba kai tsaye ba, wato in ka ɗauko wajen wato dalalatul aya za ta ba da irin wannan ma'anar wanda ya dace da wannan hadisi, amma sai su inkarin sa. Mithl ahadith nuzul Isa, kamar hadisan da suke magana akan saukar Annabi Isa da dawowarsa, wa khurujud Dajjal, da kuma fitowar Dujal, wa tulu'u shams min magharibiha, da magana da rana ta fito, wato za ta fito daga mafadarta. Wannan hadisai sun zo sun tabbatar ko sun dace da abubuwan da suke magana akan tashin alkiyama, hadisan Mahdi da makamantansu, mimma yu'addi inkaruhu ila hadmi aqidatil Islam, Duk mutumin da ya inkari zuwa ga wannan matsala, hakika wato ya ruguza musulunci. Akwai lokacin da aka samu wani mutum a Kaduna ya rubuta littafi ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba. Ya rubuta littafi kuma ya bawa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya sa masa duba masa. Ya duba masa, ya ce littafin ya daidai. Mutane suka yi ca akan Malam Abubakar Gumi, Allah masa rahama. Kamar da nake ji an ce ya dawo daga wannan ra'ayi, amma ra'ayi ne wanda yake da haɗari. An ce shi malamin da ya rubuta ma ya je ma har ya yi karatu a jami'ar Islamiyya, amma ya gudu. Ya gudu. Ya rubuta littafin lokacin 1980, 1987 ne ko 80, 88. Aka yi ta surutu akai. Duka hadisan da suka zo cikin Bukhari rubuta su. Bacin shi kansa Malam Abubakar Gumi rahimahullah ya karanta wannan hadisai a cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda suke tabbatarwa. To amma da ya zo duba ibtila'i sai ya fada ciki, to Allah masa afuwa, Allah ya ji kansa kan wannan matsala. Malam yake cewa wa ghairiha mimma yu'addi inkaruhu ila hadim aqidati al-islam. Da irin wannan hadisai wa'inda in mutum ya inkarin sai karata ya ruguza aqida ta musulunci gabaki ɗaya min asasiya, tun daga wato tushenta. Wa min tilkum alqawaid ad-dala, daga cikin irin wannan ƙa'idoji batattu faɗin su, kullu man lam yuwafiq al-aqla, duk abin da bai dace da hankali ba, wato hankalin wanne, hankalin malamin ko hankalin ɗalibin, kaga an bazo ba san hankalin da ake nufi ba. Wato duk ayar da ka gani, duk hadisin da ka gani bai dace da hankali ba, hankalin wa? Hankalin malaminsa, shehinsa, ko hankalin shi ɗalibin? Ba su faɗa ba. Wa kullu ma lam yuwafiq adh-dhawq, duk abin da bai dace da ɗanɗano ba, zawq ba ka ji ɗanɗano, wato abin da bai burge ka ba, yin ɗanɗano ka ji da ta burgewa ce. Min ahadith sallallahu alaihi wasallam yajibu raddu, dole a watsar da shi. A wace aya ce tace ka duba abin da ya dace maka da hankali, hankalinka ko kuma ɗanɗanonka na shari'a? Wa yaj'aluna min jahlihim likitabi was sunna wa min uqulihim alqasira, saboda irin jahilcin da suke da shi mai yawa na kitabu da sunna da kuma raunin hankalinsu, wanda hankalin nasu ƙurarre ne, ko na hankali yana da limitation, yana da iyakaci. In kana ji da hankali, wani ya fi ka hankali. In kana ganin baka da hankali, wani ya fi ka rashin hankali. Haka abin yake. Wa azwaqihim alfasida, da kuma ɗanɗanon su wanda yake ɗanɗanon abu wanda yake batacce, lalatacce. Wani ɗanɗano za ka yi wanda mutum in ka kalle shi, suna cewa mutumin da yake da high taste, ɗanɗano mai ƙarfi, za ka ga komai nasa bajau, abincinsa masha Allah, kayansa very neat, komai tsarinsa a rayuwarsa yana da high taste, ɗanɗano. Wani wasu ya ga ya cakuɗa. Misali, gashi ɗan tsaf tsaf tsaf, sai je auro masha Allah, masha Allah, masha Allah, sai ga babu ɗanɗano a ciki. Ko kuma ya auro wanda ya dace, kuma sai gashi shi kuma gashi nan bucan, ɗanɗanon ba ɗaya ba ne. To ɗanɗanon waye zai zama mizani wajen gane sunna? Ɗanɗanon malamin ko ɗanɗanon? Sai ga malamin shi kansa ba ya ɗanɗano mai kyau. Ga malamin da yake cewa in ka ga yaro ya kasa hadda ilimi, a bashi mai kuka, Allah ji kansa, Allah masa rahama. Haka wani ɗanɗano ne na mai kuka, Allah ga misali. To kwa ɗanɗanonsa ko daban-daban. In wannan farin ya maka, wani shi baki yake so, in siriri ne, wani ƙato yake so. Allah yake cewa kamar yadda suke sanya hankulansu wanda suke wato ɗanƙwararru da kuma azbaqunsu, ɗanɗanonsu wanda suke batattu, mawazina, suka mai da su skeli, ma'aunai, li akhdhi ma sha'u, dan su ɗauki abin su ga dama, wa radd ma sha'u, su watsar da abin su ga dama, min aqwali, na daga maganganun afdalur rusul, mafi falalar manzanni, wa aqalil uqala, mafi hankalin masu hankali, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya furci a bisa san zuciyarsa, in huwa illa wahyin yuha, face duk abin da ya faɗa wahayi aka masa. Saura minti 2, na jin a ƙara mana 5. Mana cewa kadat, ya kusa, hatani ta'ifatani, wa'annan ƙungiyoyi guda biyu, an tanqari, za su ƙare, walakin sai dai Azza ala a'da'il islam an takhbu nar al-fitna, sai dai abin yayi girma ga wajen abokan gaban musulunci su bari wutar da suke kunna ta, suke shirara ta don ta yaƙi musulunci da wannan fitina ta mutu. Wa an tadha al-harbu al-muwajjaha ضد al-islam awzara, sannan yaƙin da ake musulunci kullun dare da rana a ce wannan yaƙi ya ƙare, suka ƙiyada da haka. Mana ce fahabba a'da'ul islam, sai abokan gaban addinin musulunci suka tau kamar wata iska daga Yahudawa da Masoniya, Freemasons, da mustashriqai da musta'amin da 'yan mulkin mallaka, li iqadi hadhihi fitna, dan sake kunna wannan fitina a rura ta, min subatiha, a tada ita daga cikin wato gengedinta, aw nafshiha min quburiha almundathira, ko kuma daga a tada ita daga cikin makabartar, daga kabarin da aka binne ta, duk jikin ya lalace ya zama ƙasa, a sake tada ita ta sake dawowa. Thumma bathaha fi sharqi, sannan aka yada irin wannan ra'ayika zuwa sharq, wato magabashin duniya, da gharb, da mahudar rana ta duniya inda garuruwan musulmi yake. Wa fi sufufi abna'il umma, kuma aka bayyana wannan ra'ayi a cikin sahu sahu na al'ummar musulmi, khususan musamman ma al-musaqqifina, mutanen da suke dan fahimta addini, suke dan ra'ayi da fahimta addini, wal jami'in, da malaman jami'a. Wan damma ila sufufi ha'ula'i al'ada sufaha, ga wa'yan jama'u da suka su kunna wannan fitina sun fara kunna, sai aka samu wawaye shashashai suka shiga cikin sahun wa'annan abokan gaba. Wa aka biya da wawaye min abna'i jildati, daga cikin ƴaƴanmu. Da duk mutumin da ka gan shi na kada da suna wawa ne, shashasha, dan kan zakin wa'annan ne. Wa mai takallamu bi lughati, wanda ke magana da me yaran mu, fatansa irin tamu, yaransa irin namu, yana saka irin namu, su ne wawaye shashashai, ana amfani da su suna zage musulunci. Fa kana hujumuhum ala sunna, kaga wannan hari da suke kawo sunna, wannan yan garin namu masu yaran mu, ko Larabawan ko Hausawa, suna zagin sunna, suna bata ta, ashaddu, yafi tsanani, wa a'naf, yafi lalacewa. Wa kanu ashadda khatran, sun zama mafiya hadari alal Islami, ga musulunci, min a'da'il Islami, akan abokan gaba na musulunci, al-makshufina alwadi'in, wanda suke a bayyana an san su. Wato wa'inda suke a ɓoye, ya zo ya sallah a masallaci, ya tafi aikin hajji, ya tafi umara, illarsa da makircin da zai faɗa wajen ɓata musulunci ya fi illa. Shi ne kamar da ake wannan wasan Hausa ai, a dinga wasan wa inda a fassara maka da Hausa, wa dole sai ka ji. Chinese a fassara maka da dole sai ka ji. Ya fi ɓanna gwara a baka summun bukumun umyun, ba ka ganewa ba sa ganewa, a tafi shikenan. Amma don mugunta zuwa ake sai an ɓata al'ummar mu, an sa wani abin sai ka fahimta dole. Aka fito ma da wasan Hausa karewa. Allah shirya mana su. Walakin Allah alladhi ta'ahada bi hifdhi dini, sai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin kare addinin sa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbaci hakika mu ne muka saukar da Alqur'ani da kuma sunna. Wa inna lahu lahafizuna, hakika mu ne za mu kare su. Haka Allah ya faɗa. Li haula'i jami'an, ga wa'annan Allah zai kare daga sharrin abokan gaban musulunci, alwadihin, wanda suke a bayyane, wa ada'i sunan, da kuma abokan gaban sunna ta manzon sallam, almudassina fi sufufil Islami, wanda aka cusa su a cikin sahun musulunci, wallabithina wara'ahu bil mirsad, wa'inda suke bibiyar musulunci, suke kai masa farmaki, suka fake dan su ga hanyar da za su kai masa hari. Fakama jannada li himayati as-sunnati al-mutahharati fi sabiq junudan, kama yadda aka samu sojoji wajen kare sunna ma'ayin sallam, tuntuni aka samu sojoji masu karewa, min a'immatul hadith, daga cikin malaman hadisi, wa sunna, da sunna, mukhlisina, masu tsarkake aiki zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fadaharat juyush al-batila, wannan suka ruguza sojoji wanda yake na batattun mutane, wa junud iblis, sojojin iblis, fi sabiqi, a lokacin da ya gabata. Fakadhalika, haka ma a yanzu, jannada fil lahiqi, aka samu sojoji na musulmi a wannan zamani, fi hadha al-asr, a wannan zamani bizzat, musamman a wannan zamani, mai tasadda li haula'i al-mutarabbisin, wa'inda za su ca akan wa'innan mutane da suke dako dan su ruguza sunna, suke yaƙin sunna sallam da aqida ta addinin musulunci. Man yudahhiruhum, wanda zai maida su, ya maida su baya, da ruguza su, ya bata aqidar su wacce take khasi'ina, zama wulakantattu kamar ba sa. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadil muslimin, hakika lallai kalmar ta gabata ga bayinmu wanda yake ma'aiko su zuwa ga al'umma. Innahum lahumul mansuruna, tabbaci hakika su ne za su zama ababan agazawa, Allah zai ba su nasara.
Wa inna junduna lahumul ghalibun, hakika sojin mu su ne wanda za su samu nasara da galaba a koda yaushe. Walqad habba humatul islam, hakika masu kare musulunci sun tau kaman wata iska mai ƙarfi fi sabiqi, a lokacin da ya gabata, wallahi kaga kuma yanzu, yudafi'una an sunan al-mustafa, suna kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa yuhajimuna husumahum, suna kai hari da farmaki ga waɗanda suka zama masu husuma gare su, hatta ta'lu kalimatul haqq, har sai kalmar gaskiya ta zama ita ce a sama, wa yahziqa al-batil, sannan a ruguza bata. Wato kullum abin da ya kamata mutum ya dan kasancewa kenan, kana musulmi kullum manufarka tabbatar da gaskiya da ruguza bata, tabbatar da gaskiya da ruguza bata. Kada ce tabbatar da gaskiya kun ga bata tana yawo, kuma kullum bata kake ruguza amma ka kasa tabbatar da gaskiya. Lalle ka zama wato tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil. Kace ya rasulullah, lalle gaskiya ta bayyana, ta zo a fili, ba wanda zai kare ta. Wa zahaqa al-batil, bata kuma ta ruguje, ta lalace. Innal batila kana zahuqa, hakika duk abin da ke bata, bata ne wanda yake mai rugujewa kuma kamar babu shi. Mafi sabiqi, lokacin da ya gabata, kana ulama'ul hadith, akwai malaman hadisi da sunna wanda ya fitowa fili a cikin su shine Imam Shafi'i, wanda ya rubuce rubuce, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wa Ibn Qutayba, da Sheikh Sami Taymiyyah, da Ibn Al-Qayyim, da junudan bawasil, da jarumai wanda aka san su da gaskiya da kuma yaƙi, fi dahri hadhihi al-sharadhim ad-dalla, wajen ruguza irin wannan ƙungiya mai bata. Wa fil asr al-hadir, a wannan zamani a yanzu, habba li dahrihim ulama sunna, sai aka samu wata ƙungiya, wato wasu malamai waɗanda suke sun taso da ruguza waɗannan kungiyoyi da masu ra'ayi marasa kyau, kamar malam ya ce ya ba da misali kamar Sheikh Abdurrazzaq Hamza da Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi al-Yamani, wanda muka magana akan sa wancan sati, wa Allamatu Sham, da malamin Sham, wa muhaddithuha Sheikh Nasiruddin Albani. Fa nafa Allahu bi juhudihim, Allah ya amfanar da gudunmawarsu da suke bayar na addini, ya amfanar da wannan shababul umma, matasan wannan al'umma na wannan musulunci. Fa tasallamu rayat sunna, suka riƙe tutar yada sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yutabbiqunaha, suna aiwatar da tafi hayatim, a rayuwarsu, wa yuzuduna an hidaniha aw hayadiha, wanda suke kare kimatar darajarta da shari'arta. Wa min haula, daga cikin irin waɗannan matasa a shabab al-mutamassikina bi sunna, suka riƙe sunna, al-ghayurin, masu kishi kwai da gaske akan sunna, al-ustad Salahuddin Maqbul Ahmad Ahadu Khiriji, shine mai wannan littafi wanda za mu karanta littafin sa, Maqbul Ahmad, ɗaya daga cikin wato wanda suka fita daga cikin kulliya ta kullatul hadith Jami'a Islamiyya take garin Madina. Wal amilin al'an, masu aiki a yanzu fi haqqi da'awa, wajen ɓangaren da'awa ta musulunci, suna wa'azi, suna koyarwa da talifi wata haƙiƙi na littattafai na malamai. Yace barakallahu fi hayati, Allah ya isa albarka a cikin rayuwarsa, wa kathura bi fi shababihi, fi shababil ummati al-islamiyyati amsalaha, Allah ya yawaita a cikin al'umman nan a samu matasa irinsa masu kishi wajen yada addinin musulunci da yaƙi da wanda suke yaƙi da sunna. Fa'allafa fi raddi ala ta'ifati thaniya, wanda yayi talifi wajen ruguza ra'ayin wannan ƙungiya ta biyu wanda suke yaƙi da sunna mai sallam, hadal kitab al-qayyim, wanda ke hannun mu kenan, wannan littafi mai kima mai daraja, baina yadil qari, wanda yake hannun mai karantawa, qadimuha wa hadithuha, yake yaƙi da irin wannan ra'ayi wanda ya zo tuntuni da kuma wanda ya zo a yanzu, malaman da suke magana akan ɓata sunna da wulaƙanta sunna, da kuma wanda suke magana akan yanzu wanda suke su ne wawaye shayashai, wanda suka zama 'yan kanzagin mulkin mallaka, wanda ba su da alƙibla. Dama in ka gansu rayuwar duniya ma shashashai ne, kuma suka shiga wannan tafarki mara kyau. Wa ashama fi dahri batiliha, ya ba da guduma wajen ruguza da batar da kawar da abin da yake bata ne daga cikin wannan ra'ayi, wa dahdhi shubahatiha, da kuma ruguza shubuhoyinta, bima wuffiqa lahu, na daga abin da Allah ya datar da shi, min al-hujja, na daga hujjoji, wal barahin, da dalilai, wa bima naqalahu an al-mujahidin al-munadin, daga cikin abin da ya nakalto daga wajen malamai masu jihadi wanda suke dagewa. Waffaqahu Allah, Allah ya sa ya dace, li mutaba'ati sayri, dan ya ci da wannan tafiya, fi hadha al-midmar, a wannan hanya, fi hadha al-majal, wa nafa'a bi juhudihi al-umma al-islamiyya, Allah ya sa gudunmuwar da ya bayar ta amfanar da al'umman musulmi, khususan, musamman ma shababaha, matasanta, samarinta, hatta tumayyiza bainal haqq wal batil, har ta yadda za a gane a bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, wa tu'rafu al-ghath min as-samin, ta yadda za a gane abin da yake ba daidai ba, a gane kuma gaskiya. Fa innahu la yasluhu Li hamli risalati al-islam, lallai ba kowa ne ya cancanta ba ya riƙe, ya ɗauki nauyin yada daular musulunci da saƙon addinin musulunci, wa da'awa, da yin da'awa ilaiha, wal jihad, jihadi fi sabiliha, illa hadhihi an-naw'iyya al-wa'iyya, sai irin wa'annan matasa wanda suke wayayyu a cikin fahimtar addinin musulunci. Za su iya bayyana maka abin da yake daidai, su bayyana maka abin da yake ba daidai ba. Suna kutsa cikin littattafai su zaƙulo abin da yake daidai, sannan sai kace-kace da ra'ayin wa'anda suke mufsidai, masu ɓata musulunci gaba ki ɗaya. To irin wa'annan ya kamata, in ji Malam Rabi Madkhali, zama shine ya kamata ya zama masu da'awa, masu wa'azi, masu bayyana aqida mai kyau. Malam ya ce amma hatibul layl, hatibul layl shine mutumin da yake ɗauko itace cikin dare, kasan zai ɗauko mai kyau da mara kyau, shine hatibul layl. Wallazina yukhallituna bayna al-ghath was-samin, masu cakuɗa gari da ƙasa, masu cakuɗa abu mai kyau da mara kyau. Wa yattabi'una kulla na'iq, suna bin duk kowa da kowa, kowa su gane su bi shi, ba sa bambance da gaskiyan da wanda kamar kuɗi ne a baka, ka kasa bambance fake da wanda yake original. To haka mutane suke, wasu ba sa gane addinin gaskiya, ba sa gane ra'ayi na gaskiya, suna bin duk wani na'iq bi ghairi burhan, ba tare da dalili ba, wala burhan, ba hujja, babu dalili, kawai abin ya musu sai bi, ko kuma inna wajadna aba'ana, inda kuka yi sai mi. Walau kana ala ghairi manhajil kitabi was sunna, ko da mutumin nan baya cikin manhaja ta kitabi da sunna. Duk mutumin da bai riƙe Qur'ani da sunna ba shine manhajarsa, ka bar shi, ba musulmi ne na hakika ba. Musulmi na hakika shi wanda riƙe littafin Allah da sunna ma sallah, wanda ba ta da za a sallam ya zo ya ba da sako sannan bai faɗa komai ba, kawai dan ake an aiko shi, to na zo dan ake ne kai ungo, sai ya juya haka ya ungo ma ya magana. Dole sai maka bayani, wannan saƙon kaza ne, a kai shi gidan wane, wannan gidan wane, suka ce a baka, suka ce a gaishe ka. Haka saƙon duniya yake, ban ta saƙon addinin Allah. Asalam yayi bayanin nan game da wannan saƙon da ya zo da shi. To me ya ce? Wannan ita ce sunna. Malai yake cewa walau kana ala ghairi manhajil kitabi was sunna fi aqidatihi, sai ga suna bin ra'ayin wanda ke mutumin nan baya da bayarwansa da kitabu da sunna, kuma aqidarsa ba a bisa manhaja ta kyau da sunna ba, ibadarsa bautawa Allah kawai, bautawa Allah yake, bai san addininsa da yake bautawa Allah shi ya dace da kitabu da sunna ko bai dace ba. Sallah kawai sallah yake gani, bai taba karanta yadda ake bayanin sallah ba, bai taba karanta bayanin yadda ake alwala ba, kawai da kai yake. Ko da littattafan da suke magana game da yadda ake sallah da alwala, babu hujjoji, babu hadisai. Wa yajuzu wa yakrahu wa yustabahu. Mala ya ce walau shaddada alhamalat wa saddada at-tarabat, inda a ce wannan mutumin shaddada alhamalat, ya ɗauki nauyi wajen agaji da kai komo, wa saddada darabat, ya kare dukan da ake kawo da kai farmaki, ila saliki hadal manhaj, ga wanda suke bin wannan manhaja, haula'i bi hajatin masa, wanda suna buƙata ila da'awa, aka musu wato wa'azi mai kyau na da'awa. Ko da mutumin da ka gan shi ya jajirce yana kare addinin musulunci, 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 kamar yadda ƴan tabligh suke, mutumin sai ya zo zaka ci gyaran sa a sallah, amma ya zo zai maka wa'azi akan musulunci, bai san wasu abubuwa na musuluncin ba, amma zai maka wa'azi akan musulunci. To irin wannan bai kamata kamar da shi shine liman ba. Malaci bi hajatin masa ila da'wati wat tawiya, lallai a waya musu da kai game da musulunci, bil hikma, da hikima, ba cin zarafi, ba wulakantawa, babu zagin uba da uwa, wal mau'izatul hasana, da wa'azin da yake shine mai kyau. Wa minha kitabatun mithla hadhihi al, daga cikin irin wannan hanya da za a bayyana mutane wannan hanya wacce malaci wannan irin wannan littafi da bincike irin wannan, allati tu'aliju amradahum, wanda suke magance rashin lafiyarsu, wa tunabbah uqulahum, sannan ta bayani game da hankulansu. Nas'alullaha, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, mukhlisina, muna tantance aiki zuwa gare shi, an yuhayyi Allahu lahum addu'ata, Allah ya bayyana musu masu wa'azi, aljaddina, masu jajircewa, mukhlisina, masu aiki dan Allah, wa yu'idahum ila hadirati alhaq, su wa'annan mutane Allah ya dara su zuwa ga wato shinge da gona wacce take wajen kiwo na gaskiya. Thumma hamalahu ila nasi, sannan su ɗauki wannan littafi da wannan bayani zuwa ga mutane, ba da fahimi, bacin sun fahimce shi, wa'i suka fahimce shi sosai, da'watan, wajen hanyar da'awa, wa jihadan, jihadi. Inna rabbi, haqiqa ubangijina, la sami'u du'a, mai jin addu'a ne. Allah ka amsa addu'o'inmu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-madinatu at-tayyiba, Dhul Hijja Ama 450 wa alf, shekara 1405, wato in ka ƙirga shekara 42 kenan. Yasa sunansa Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, rais shu'bat as-sunna fi dirasat al-ulya bil Jami'a al-Islamiyya bil Madinah al-Munawwara. Wannan shine abin da shi mai gabatarwa yayi, kuma an bashi dama ya dudduba wasu abubuwa a cikin littafin. Tabbas yayi gyare-gyare akai, wanda insha Allah idan muka samu dama sati mai zuwa za mu karanta kalmatin nashir. In kuma mu samu dama, sai mu bari sai bayan sallah sai mu shiga cikin littafin insha Allah. Zan tsaya nan tunda lokaci ya tunda zo.